Assalamu alaikum. You understand? Maza da yawa suna ta min maganar cewa na karɓi namban ta, mun fara waya, kwana 2 ta daina ɗaukan waya na, ta daina kira na, you understand, ta canja min completely. Na sha gaya muku, mata yadda suke controlling ɗin maza, abu uku suke amfani da shi: manipulation, controlling, mind games, wayo, lying, ƙarya. Amma mata sun fi amfani da mind games, wayo. Ya suke amfani da shi? Idan mace ta karɓi namban wayan ka, kuka fara magana da ita, kwana 2 ta san kai waye ne, ta gane ka. In kai simp ne ta sani, in kai alpha ne ma ta sani. To ya suke yi? Za ta gwada ka ta gane cewa shin kana da confidence da kace kai namiji ne. Za ta daina ɗaukan wayan ka, ta gane kana da haƙuri. Idan kai fuck up, ka ringa kiranta kana tambayan ta me yasa da daina kiran ka, ta gane baka da confidence, kai simp ne. Idan kai shiru ka jira, ko da zai kai wata 1, in ta kira ka, ta gane kai confident man ne, kai alpha ne, to za ta ci gaba da soyayya da kai. Amma wayansu, me yasa mata suke yin haka? Akwai dalilai guda biyu. Na farko, mace da za ta aure ka dole sai ta gwada ka, ta gane waye ne kai, kana da haƙuri. Dole farko abin da ake so, virtue, halin da mutum ya kamata ya samu shine haƙuri, you understand? Na biyu kuma shine tana so ta yi demanding wayansu abubuwa, you understand? Me take so ta yi demanding? Lokacin da ka fara roƙonta, ta gane cewa kai ne ka fi son ta, to za ta ce a yanzu bata da waya, wayanta ya lalace, boom, za ka siyo. Za ta ce maka yanzu tana so ta yi anko, boom, za ka siyo. Za ta ce maka ita yanzu akwai abin da take so ta yi kaza, tana buƙatar 40,000, 30,000, za ka turo. Kaga saboda ta gane cewa ta yi using mind games, ta yi controlling ɗinka, ta yi manipulating ɗinka, tana karɓa. Bari in gaya muku wani abu. Ita saurayin da take so ba ta tambayan shi kuɗi. Ita mace duk inda za ta auri mutum tana saurayin shi, asalin son shi take, ba ta tambayan shi kuɗi. Ya za ta yi wanda za ta aure shi yana so ya gane cewa tana da tarbiyya ne, yar gidan tarbiyya ne, kuma ta gane cewa tana tambayan shi kuɗi? Kaga zai daina son ta, zai gane cewa bata da kunya, yan rashin kunya ne mai tambayan mutane kuɗi, haka take tambayan sauran maza, ba ta tambaye shi ba. Amma kai da ta ajiye ka a sai backup plan, wanda kai ne na biyu, to za ta ringa tambayan ka, tana tatsan ka kamar saniyan tatsa, sai ta ƙara da kai. Saboda me? Ta san cewa ba auren ka za ta yi ba, to za ta ringa tambayan ka, tana karɓan abu a gunka. Ya kamata ka gane wannan, you understand? Wannan wani wayo ne da mata suke amfani da shi wanda suke kwaran maza, you understand? So bari in gaya maka, duk lokacin da mace za ta rabu da kai ko kuma za ta yi aure ta barka, mace tana da dalili, sai ta blaming ɗinka cewa laifinka ne kafin ta barka. Ita mace sai tana da magana a kanka cewa saboda idan an zo kar a kalle ta as mayaudariya, ya ce ai bai da haƙuri, mafaɗaci, mutumin da yake faɗa saboda mutane a kaina, mutumin da bai da haƙuri, zagi, cin mutunci. Sai ta samu wani abun da za ta dangana maka, sannan mutane su ganka kamar kai ne mutumin banza, kai ne kai dalilin ka, while ita ne da laifi. Ko kuma za ta baka ta ce a iyayenta ne suke so su haɗa ta da wani, wallahi kai take.